Na'am. Na'am. Inna alhamdulillah. Na'am. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شابير ga watan Sha'ban shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sunan Jami'ar Turmuzi, sannan muna babi na bakwai a cikin abawabu salata an Rasulillah, shine babu ma ja a fi ta'khir zuhri fi shiddatil harri, babin jinkirta sallar az-zuhur yayin da ake tsananin zafi. Wannan kuma mustahabi ne, an so yayin da ake tsananin zafi a rinka jinkirta sallar az-zuhur. To malamin ya kawo mana hadisi na ɗaya, za mu kawo hadisi na biyu ne muka tsaya, shine haddasana Mahmud bin Ghailana قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال أخبرنا شعبة عن مهاجر أبي الحسن عن زيد بن وهب عن أبي ذر، دقى أبي ذر يتي أن رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر، النبي ya kasance yana cikin tafiya, wa ma'ahu Bilalun, a tare da shi da Bilalu. Fa arada an yuqima, sai Bilal ya niyyar ya kiran sallah. Sun ce abin da ake nufi kenan, dan sai an yi kiran sallah ake iqama, ina fata an gane. Fa arada an yuqima, sai Bilal ya niyyar ya kiran sallah. Fa qala, sai annabi ya ce abarid, sanyaya. Sun ma'arada an yuqima, sai ya ƙara niyyar ya kiran sallah. Fa qala Rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi abarid fi zuhri, sanyaya da sallah az-zuhur. Qala, inji Abu Zarrin ya ce, hatta ra'ayna fai at-tululi, har sai da muka ga inuwar manya-manyan duwatsu, irin dogayen duwatsun nan. Jam'i ne na tallu, shine dutse irin wanda yake tsororo ɗin nan mai tsawo sosai. To tululi jam'i ne na tallu. Sai da muka rinka gani tsauni kenan, an gane irin dutse mai tsauni mai tsayi sosai. To shine yadda muka rinka ganin inuwar waɗannan duwatsun, an gane tsaunuka wanda ake ce masa tsaunuka da Hausa. Sun maƙama, sannan annabi ya miƙe din. Fa salla, annabi ya mana sallah. Fa qala Rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shiddatal harri, haƙiƙa tsananin zafi, min faihi jahannama, daga hucin jahannama ne. Fa abaridu anis salati, ku rinka sanyawa da sallah. Fa abaridu anis salati ko bis salati, duk ruwayar ta zo. Ai a nan wajen bis salati ake nufi, kamar yadda na ce muku an tana zuwa tana tsayawa a matsayin ba alba'u ba'u jarra, dan harafai ne ta jarra. Wani sa'in ba din sai ta tsaya a matsayin ainihin an. Ainan fa abaridu bis salati ake nufi, ba anis salati ba. An gane ta zo da ma'anar ba ba'ul jarra ce. Ku rinka sanyayawa da sallah, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya je sun mara da Bilalu, sannan Bilalu sai yayi niyyar an yi qima. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam abarid, sanyaya fi zuhri. Qala Abu Zarrin, Abu Zarrin ya ce hatta ra'ayna fai at-tululi bidammi, tululi din muka ɗauko, ai jam'u talli wa hiya ar-rawabi, shine irin ainihin wato tsaunuka manya-manyan duwatsu. Wa zilluha, shi kuma inuwar irin waɗannan duwatsu, la ya zaharu, ba ta bayyana, illa ba da tamakkunil fai'i, sai idan inuwa ta bayyana sosai. Saboda tunda suna da tsayi, ai haga rana ta haura su sosai. An gane haurawar rana ƴar ƙanƙanuwa, daga sanda rana ta gushe daga kansa ba zai ba da inuwa ba, sai ta ba shi baya sosai, sannan inuwa za ta faɗi ne. Kaga sanyawar da ake nufi kenan. Wa istidalatuhu jiddan, sai an samu tsawaitar inuwar sosai. Bi khilafil ashiya'il muntasiba allati yazharu fai'aha sari'an fi asfaliha, sabanin idan abubuwan shimfiɗaɗɗu ne.
Idan dutsen bayi da tsayi, shimfiɗaɗɗe ne, nan da nan inuwarsa za ta sauka a ƙasansa. Li'itidali a'laha wa asfaliha, saboda saman da ƙasan duk ainihin a baje suke, saɓanin idan wannan dogo ne. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce rahimahullah, ma'anahu, ma'anar wannan karatu, annahu akhara ta'khiran kathiran hatta sara litulul fai'un. Ai ma'ana annabi ya jirkinta sallah az-zuhr sosai kenan, ya jinkirta da yawa, jinkirtawa ma mai yawa, hatta sara littululu fai'un, har aka rinka samun inuwa a waɗannan manya-manyan duwatsu. An gane wa tululu kuwa, shi ko tulul tsaunuka kenan, irin shine duwatsun nan masu tsayi ba a baje suke ba, wanda yake a baje ba a ce matullu. An gane da kyau ko? Yace wala yasiru laha fai'un fil ada illa ba da zawali shams bi kathirin. Kaji ba, a al'ada irin waɗannan duwatsun ba a samun inuwa ta kwanta sosai sai idan ranar ta gushe da yawa, ba daga gushewarta a farko farko ba. Wannan shine ma'anar karatu. Malam ya ce wannan hadisi hadisi ne wanda shi ma muttafaqun alaihi, hadisin nan na Abi Zarrin, hadha muttafaqun alaihi, ai Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi. Anan ya kawo mutum 13 wanda suka fitar da wannan hadisi. Sannan ya kawo mas'ala ta uku, fawaidihi, fa'idodin hadisin. Bari mu dan zazzakulo. Malam ya ce mina daga cikin fiqhin wannan hadisi bayanu mashru'iyatil ibradi bizuri. Ashe ne mana bayani ne an shar'anta. Malam, shari'a tana neman a rinka sanyaya sallah az-zuhr inda ishtidadil harri, yayin da tsananin zafi ya tsananta, sawa'un, kuma duk ɗaya ne, kana zalika fil hadar aw fil safari, shin a zaman gari ne ko a tafiya ne? An gane sabanin Imamu Shafi'i ko da ya ce sai idan me, an gane, sai idan a ainihin wato zaman gari ne banda tafiya. Wa minha, daga wannan fiqhu ya ce anna fihi radda Tirmizi. Mun fahimta a wannan hadisi dan da shi Imamu Tirmizi ya ba Imamu Shafi'i raddi ma. Hadisin Tirmizi ne ala ma nuqila ala Shafi'i an Shafi'i, akan karatun da muka ciro ko wanda muka yi wancan sati daga Imamu Shafi'i, haisu qayyada al-ibrada bil hadari, da ya ce wai lallai sanyaya wannan sai in a zaman gari ne, duna safari, banda tafiya. To kaga hadisin nan na Abu Zarr, mala ya bashi raddi domin cewa i kunna fi safari, ko mun kasance a tafiya, gashi kuma annabi yayi tabaridi sosai, tunda za a yi sallar zai ce a barid, a yi sallar a barid hatta ra'ayina fai at-tululi. Ka gani, kaga wannan shine raddi ga Imamu ainihin wato Imamu Shafi'i. Yace wa qad aqada al-Imam al-Bukhari, kai Imam al-Bukhari ma sai da ya kulla baban babi fi sahihi, shi ma raddi yake so ya ba Imamu Shafi'i. Fa qala, sai ya ce babul ibradi bi zuhri fi safari. Wancan fahimta ce, babin sanya ya sallah az-zuhr a tafiya. Ya kawo kuma wannan hadisi na Abu Zarri. Dan Allah ana ganewa, ba dan kai wasu yake ba imamur waɗannan irin waɗannan malamai da suka ba da ra'ayin cewa ai sanyawa wai sai a gari za a yi. Ina fatan an gane, sai idan kuma jam'i ne, amma idan kai kaɗai ne ma ba za ka yi ba. Su kuma duk malamai sun tafi sun ce babu kaidi malam, kai kaɗai sanyaya, a jam'i ne a sanyaya, a zaman gari ne a sanyaya, a tafiya ne a sanyaya, in dai ana tsananin zafi. Jama'a ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Yace maqsudul Imam al-Bukhari, qala al-Hafiz Ibn Rajab, al-Hafiz babban mahaddacin hadisi Ibn Rajab ya ce maqsudul Bukhari, maqsudin Imam al-Bukhari bi hadha babi, da wannan babi da ya kulla, ai ba haka kawai ya kulla ba, annal ibrad bi zuhri, yana nufin cewa sanyayawa da sallar az-zuhr mashru'un, an shar'anta shi fil hadar was safari, an gane, a zaman gida da tafiya. Wa sawa'un, kuma duk ɗaya ne, kana jama'atul musallina, jama'ar masu sallar, mujtami'ina, a haɗe suke, fi makanin salati, a gurin sallar, aw kanu ghaibina, ko suna nesa, duk ba matsala, duk ɗaya ne. Wa qad istadalla at-Tirmidhi, shi ma Imam at-Tirmidhi ya kafa hujja fi jami'ihi bi hadha al-hadisi ala anna al-ibrada, akan cewa ibradi la yahtassu bil musalla, ba a keɓanta bil musalli ga mai sallah ba, fi masjidin yantabuhu nasu min al-bu'di, kamar da Imam Shafi'i da kama ya quluhu Shafi'i, wai lallai sai idan in kaga an yi ibradi sai idan wai daga nesa mutane za su ringa tawowa, kamar da Imam Shafi ya faɗa, ba ka ce ba sai idan daga nesa ne, ce a duk ba wannan ba ne, domin fa innan nabiyya, domin annabi, kana huwa wa sahabuhu mujtami'ina fi safari. Yanzu a tafiyan nan ai annabi duk a wuri guda suke, babu wanda zai to tunda an ce a tafiya ma In a tafiya ne ma ba wanda ya to daga wani gida ko a dunkule suke, an yi tafiya, an zauna guri guza, an ci abinci, kuma za a yi sallah. Ba inda a tafiya ake wawwatsewa a rarrabu. An ga haka wannan hujja ce in ji malam. Wa qad abarada, gashi kuma annabi yayi ibradi bi zuhurin da sallar az-zuhur. Wa minha, daga fikin wannan hadisi, anna fihi dalilan, a wannan hadisi akwai dalili ala anna haddal ifradi, cewa iyakar ibradin da ake so a yi, ila an ya zahara fai utululu wa nahwiha, lalle sai an ga inuwar tsaunukan can, duwatsun can masu tsayi, sai an ga sun kwanto, sannan ake, shine iya haddin ibradin da za a yi. Haka yanzu sai mu rinka kimanta mala. Yanzu aka sari ba ma ibradin nan, sallah ƙarfe 1 saura 20 ake sallah, ko da 40 misali, ko 12 da 40 misali. To hakan ana tsananin zafi sai a rinka barinta ƙarfe 1:30 misali. Lalle dan duk inda aka ba da rabin awa, wataƙila kaga wannan inuwar za ta kwanto sosai. An gane? Amma ya ga wani sa'in kawai minti 10 ake dan karawa. Ya kamata a kula da irin wannan, mutukar ana tsananin zafi. To kun ji dai ana son lalle hatta ya zahara fai uttululu, domin shine jinkinta da annabi ya rinka yi. Da yayi niyyar zai sallah nan, ya ga ya kan ƙara minti 5 misali, wataƙila ko minti 10 ko, sai ya ce a bari dai. Da ya ga ya dan ƙara, ya ce a bari dai ko, hatta ra'ayina fai attululi. Sai a rinka lura, a rinka ba da aƙalla rabin awa. An gane? In aka ba da aƙalla rabin awa akan yadda aka saba da, an gane, to za ka ga wannan fai utululu din tabbas zai iya bayyana. Haka ya kamata a rinka yi, tun da gwargwada za, tun da yanzu ba mu da tsaunukan, ko kuma wani gwargwada da irin gidajen Murtala, gidajen nan dogaye irin na gidan Murtala misali, irin dogayen gidajen nan, su ma za mu iya kwatanta da irinsu. Wa minha ma qalahu, daga cikin wannan karatu akwai abin da Ibn Rajabin ya faɗa, ya ce zahirin hadisi Abi Zarrin, zahirin hadisin Abi Zarr Gifari ɗin nan, haza ya dullu, yana nuna mana annahu yushra'u al-ibrad bil azani, da kiran sallah aka shar'anta ibradi, inda iradatul ibradi bis salati, yayin da ake nufin sanyayawa. Fala yu'azzanu, ba za a yi kiran sallah ba ne illa fi waqti yusalla fihi, shine ka'ida. An gane? Kada a yi kiran sallah a ce kuma za a saurara har sai rabin awa din. An gane da kyau ko? Ba za ma a kirawo ta ba sai yayin da za a tada ita. An fahimci wannan karatun? Shine abin da malamai suka fahimta, cewa kada a ce bari a yi kiran sallah a lokacin da aka saba yi, kuma a zauna a yi ta jira, a yi ta jira misali, sai idan kamar da rabin nan. Yanzu an tashi ana kiran sallah kamar yanzu ƙarfe 1 da minti rabi, ana ba da minti 10 ko, to sai a saurara sai lokacin da aka so za a yi sallar, kamar ƙarfe 1 da rabin ko ƙarfe 1:20 din misali. In an saba da 40, kaga mun ce za mu ƙara rabin awa, kaga ya ƙarfe 1:20, to sai ƙarfe 1 ɗin da 20 ɗin sannan za a yi kiran sallah. Dan Allah ana ganewa? Shine abin da malamai suka faɗa. Yace fala yu'azzanu illa fi waqtin yusalla fihi, fa idza ukhirat as-salatu ukhira al-azanu ma'aha. Idan an jirkinta sallah din, mun ce za mu yi ibradi, to sai a jinkinta kiran sallan nan. An gane da kyau ko? Kana ji malam? Malam Zakiyu, kamar bacci kake fa, kuma karatun nan kamar naka ne, ko ba haka ba ne? Iri irin naku ne masu kiran sallah, ko ba haka ba ne? An gane? Eh, na masu kiran sallah ne, amma ka gana ta bacci, sharrin shaidan kenan. Sai an gama karatun sai ka ji ce ban ji duk abin da aka yi ba. Kahili ne ya zo, akwai wani mugun dan iblis sunansa Kahilu. Duk inda ake karatu an kane ko ake ambatan Allah, sai zo rinka sa mutane kwalli a ido, sai su ta bacci, sai an gama karatun kakaf sai ya farka. Ba shi da karatun ko kaɗan, dan musu zai ta yi da shi ma, ya ce ai ko ina ji kaza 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 kaza. Kahilu ne. Allah ya tsare mu da sharrin Kahilu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Kana ji malam Zakiyu ko? Akai in za a yi ibradi, in dai za a yi tabaridi, to sai a bari sai sanda za a yi sallah sannan za a yi kiran sallah. Shine abin da ainihin Alhafiz Ibn Rajab ya faɗa, ya ce zahirin hadisin ake yake nuna, domin annabi bai yadda an yi kiran sallah ba. Aka ga cewa kai fa'iza arada an yi kima, idan Bilal ya yi zai kiran sallah, sai annabi ya ce a bari, da sai ya ce yi kiran sallar, sai kuma ya ce to saurara, ko ba haka ba ne ko? Sai an jima mun yi sallar. Kaga fa'iza arada an yi kima sai ya ce a barid, fa'iza arada an yi kima a barid. Dan Allah ana ganewa? Shine malamai suka kwakulo wani fikihu, suka ce ana jinkinta kiran sallah ne tare da jinkinta sallar. Ba za a yi kiran sallah ba al'ada a lokacin ko duk mutane za su zo ko kuma su zo su cika masallaci malam, kuma su gaba tare da sallah ba, sai a bari sai sanda za a tada sallah sai a yi kiran sallah. An gane malam Zakiyu? Yawwa, a rinka kulawa irin waɗannan abubuwan. Wa alaikum assalam.
Kan sallah azahar yake wannan.
Kadai sai ta juma'a. Akan sallar azhar da juma'a kadai ake ibradi. Mun yi karatun na wancan satin ma na faɗa. Sallar la'asar ba a yi mata tabridi, ballan tana su magariba sai isha'i duk ba a yi. Sallar azhur ne da sallar juma'a, saboda sallar juma'a duk tana matsayin inda ake yin sallah, sallar me, sallar azhur. Idan ana tsananin zafi ita ma sai a rinka jinkintawa. An saba tashi da sallah ƙarfe 1 sai a ce ƙarfe 1:30, ko ƙarfe 1 da rabin ne ana tsananin zafi sai aka shi ƙarfe 2, duk ba matsala.
Akaramakallahu, yanzu duk masallacin liman ya ce zai haka ko ladan in ya barke da cece kuje kuce, ka ji mutane suna ya an fito sallah kaza kaza kaza, kwata kwata sai ce ma ya zo musu da sabon addini.
In an jikinta din?
Wallahi haka mutane.
To ai fayyace masa za a gaya masa hadisin.
Sai yanzu kamar nan in kamar
A'a, abinda nake nufi ai irin wanda yadda ake yi, idan liman an gama sallah da azhar sai ya ce jama'a ga fa dokar annabi, ga abin da ya ce a wayar da kai, saboda haka za mu ɗabbaka kafin tsananin zafin nan ya tafi. Ai yana da kyau an gane, sai a jawo hadisin nan na guda biyun nan da muka karanto, an gane su hadisin Abu Zarrin da shauransu da a fayyace duk jama'a bayani ne da ba a yi. Amma duk inda aka al'umma bayani aka jawo hadisin an gane gashi na muttafaqun alaihi da wancan inda makaranta da duk muttafaqun alaihi aka wa jama'a. Dan haka za mu bi umarnin annabi, dan ya ce fa inna shiddatal harr min fihi jahannama. Yanzu za mu rinka ta da sallah, ba za a yi kira ba sai ƙarfe 1:30. Allah jama'a duk ba za su waye ba, shikenan da kun ji shiru.
Da yake programming masallatan garin mutane suke yi, masallaci kaza kaza suke tayarwa.
Yan sallar juma'a sai ka ji wallahi mutane da za su lima yanzu kamar gadon kanan da wani zubin limaman biyu ne, akwai wanda yake wani zubin da sauri haka lokacin ya tayar da hudubarsa da abin nan, in ka ji mutane suna kaza maganganu marasa daɗi.
Allah ya sauka, rashin tarbiyya ce wannan. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Eh, shi dai idan aka yi bayani to na tabbatar al'umma za su fahimta, to shikenan sai a ringa ɗabbakawa. Ba na manta masallacin ƙofar na Nasarawa ne da za su dawo da sallar su ƙarfe 1, da ƙarfe 1:30 suke. Sai da suka wajen sati 3 suna faɗi, suna cewa to ba za mu dawo da sallar mu ƙarfe 1, ƙarfe 1 daidai za a tayar. Wajen sati 3 suna ɗauka, ko a sati na ukun kuwa Allah ya yarda suka tara sallar su ƙarfe 1. Kaga jama'a duk sun waye, an gane da kyau ko? To haka ake, sai a ɗau akalla ko da kwana 2 kwana 3 ana ta gaya wa jama'a, jama'a saboda fa inna shiddatal harr min fahi jahannama, haka annabi ya ce yanzu za mu saboda tsananin zafin nan za mu dawo da sallar mu ƙarfe 1:30, za mu dawo da sallar juma'a mu ƙarfe 1:30. Ina fata an gane. Sati mai zuwa sai ka gani don da bai shikenan ya je malam. Allah ya tsare.
Ana gaya wa limaman.
Allah ya tsare. Eh, Allah ya tsare.
Ba sai duk za a tada sallah.
Banna ce kuma.
Ko ya tsaya daga gefe.
Amma bayani ne ba sa yi gaskiya. Malaman ne ba sa bayani. Shi sa Sallah kuma a riga musu bayani wancan juma'ar ba, kaga dole mutane su
Gaskiya ne. Su ji haushi, su ji cewa dan me an tada sallah ga lokaci an saba, ko an dawo da shi baya, da muna yi ƙarfe 1 din da rabi, yanzu an dawo da shi baya. Allah ya samu dace. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Wannan hadisi ne mai daraja, hasan da sahihi. Daman na sha faɗi, duk sanda kaje Imam Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun sahihun muttafaqun alaihi ne ko shine ya ce wa huwa kama qala wa qad ittafaqa shaykhani ala ikhrajihi fi sahihihi wallahu a'lam. Ala ramma kana da wani abu ne?
Akramakallah.
Ina jin ka.
Ai ni gani nake masalar da mai sauƙi. Idan har an san za a ƙara lokacin, ba yanzu ka kwatanta cewar in ana a ƙara kamar minti rabin awa ba?
Eh, gaskiya ne.
Misali. To me zai hana a ƙara minti 20 a kira sallah ɗin? A rage minti 10 a kira sallah.
Kaga za a tayar kuma da rabin ba? Haka ne dama, haka suke yi.
Wannan minti 10 ya isa mutane su
Su kuma su ɗan yaɗa walar su ɗan tawo. Amma dai abin da wai muke
Amma maimakon ana kira ana iƙama ɗin.
Ya daman wannan ba a so ma, ba sunna ba ne.
An saki kuma.
Ana son akallan an kiran sallah dan ba da minti 5 ma don mutane su alwala su tawo. Eh, to amma dai dama abin da muke ta faɗe ne, ko ni na ba da shawara, su limaman yana da kyau idan zafi yayi su sanar da al'umma ce to sanar da zafin nan jama'a, yanzu za ku ga mun dan matsar da sallah lokaci kaza da muke, yanzu za mu ƙara rabin awa. To shine dan wannan bayanin. Sannan su kuma limaman sai su rinka kulawa cewa ba a ce sai da rabin za a tayar ba, sai ya zamo sai da 20, ana minti 20 sai a tayar, sai a yi kiran sallah kai, amma ba za a tada sallah ba sai kuma da minti an ƙara minti 10 da rabi ɗin kenan. Kaga a nan wajen an ba wa haƙƙin da an kiran sallah a tada sallah, daman wannan ba sunna ba ne. Ana kiran sallah annabi an ce yakan saurara har mutum ya shiga ya wanka ma, Ya fito ya alwala, sannan ya tafi masallaci. A shine abin da ake so. Amma sai ga yanzu suka ce a takadiri ana kiran sallah an yi sallah raka biyu, an yi nafila raka biyu, sannan ake tara sallah. Amma ana kiran sallah an tara sallah, wannan ma ba kana ba ne. Babu ma ja fi ta'jil al-asri, ya gama ma da wancan babi, babin wato gaggauta yin sallah az-zuhr a farkon lokaci ko da babin jinkirta yin sallah az-zuhr yayin da ake tsananin zafi, dan shi sai yayin da ake tsananin zafi. Dan Allah ana ganewa. To yanzu kuma babin gaggauta yin sallah al'asar a farkon lokaci ita ma wannan shine sunna shi ma. Babu ma jaa fi ta'jil al-asri, a wajen gaggauta yin sallar asar a farkon lokaci. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة، daga sayyida Aisha، أنها قالت تتي صلى رسول الله العصر، النبي صلى الله عليه وسلم يا صلى العصر، والشمس رانا في هجرتها، tana cikin rumfarta. Rumfa Aisha ake nufi, ba ranar tana cikin rumfarta ba, ita rumfar ranar. A'a, rana tana cikin rumfar Aisha, ɗakin Aisha, haka ake nufi. Walami ya zahar lafai'u, inuwa bata bayyana ba, bata ɗaukako ba, bata bayyana ba, min hujratiha, daga rumfarta. Wai rana tana cikin rumfarta annabi yake sallar isha, yake sallar lasar, wanda idan rana har ta fita daga ɗakinta, to alamar ainihin wato ta ja sosai kenan. An gane shine ma'anar karatun. Annaha qalat صلى رسول الله العصر، annabi yayi sallar la'asar. Wa fi riwayati shaykhaini, a riwayar shaykhaini, Buhari da Muslim kenan, kana annabiyyu, annabi ya kasance, yusalli al-asra. Wa hadhihi, wannan ruwaya ta Imam Bukhari da Imam Muslim, ruwayatun sarihatun fi ƙauni hadha al-fi'li 'adatan lahu. Dan duk inda aka samu kana, aka samu fi'ili mudari'i, malamai sun ce wannan yafidul istimrara. Dama shine kaida a larabci. Kana yusalli, ga fi'ili mudari ya biyo bayan kana, to wannan abu shine al'adar annabi. Sai ce wannan ruwaya ta Imam Bukhari tana nuna mana shine al'adar annabi. An gane, baya jinkinta sallallahu alaihi kenan a al'adar sa dimin da'im, ko da yaushe, inda ba wani uzuri ne ba. Ina fatan an gane ko, gaggauta yin sallar lasar akan lokacinta, a farkon lokacinta. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce wa shamsu fi hujratiha, ai malam ya ce mubtada'un ne. An gane ko? Wa khabaruhu wal jumla fi mahalli nasabin ala hali, ai ma'ana wa shamsu zahiratun fi hujratiha lam yughatiha zillu taghdiyatan kamilatan. Ai rana tana nan bayyananniya da zafinta a cikin ɗakin sayyida Aisha, babu wata inuwa da ta zo ta lulluɓe ta lullubewa wanda yake cikakke. A wata ruwaya ta Musulmi kuwa cewa ta yi wa shamsu tali'atun fi hujrati. To ga ma ta ƙara fayyace mai yasa nace muku ɗakin Aisha yake nufi, ba wai ɗakin rumfar ba ita ranar ake nufi ba. Wa shamsu, a lokacin da annabi ke sanar lasar, rana ɗali'atun, za ka ganta bayyananniya, fi hujrati, a rumfata, a ɗakina. Wa fi riwayatin lahudai wa shamsu waqi'atun fi hujrati, rana tana nan a rumfata. Suka ce ai ma'ana anna daw ash-shamsi, ana nufin hasken rana, baƙin, yana nan wanzajje, fi hujratiha, a ɗakinta. Wal hujratu, abin da ake nufi da hujra, albaitu. Wa kullu mawdu'in hujira alaihi bil hijara wa huwa hujra. Kai, duk abin da aka gine shi da duwatsu sai yasa ake cewa hujra, ai ma'ana ɗaki. Duk abin da aka gine shi da duwatsu, daga hijara aka ɗauko hujra. Yin gini da duwatsu shikenan, shine sai a ce hujra. Ana gane karatun da kyau ko? Wala mai zahara la fai'u, tace ai inuwa bata bayyana ba. An gane ko? Fi min hujratiha, daga rumfarta, ai lam yazhari zillu fi dakhil hujratiha ba'da zuhur shams fihi. Tunda rana ta bayyana a ciki, ina inuwa za ta bayyana? Ai babu inuwa sai idan ta fita ne. To fitar ta kuwa ta ƙara nisa kenan, ta ƙara haurawa, ta shigo ɗakinta. Tana fita daga ɗakinta inuwa za ta shigo. Suka ce daman ana amfani da kalmar ainihin wato zuhuri, yana nufin ainihin tana sama, saman ɗakinta, tana cikin ɗaki. Ina zuwa da ma'ana as-su'udu wal ulu, kamar ka ce zahartu ala shay'i. Gashi can a cikin hadisin can na addu'an nan da annabi yake mana ko, Allahumma anta zahiru wa anta al-batinu. To anta zahiru nan Ba ana nufin bayyana ba, ana nufin Allah kai maɗaukaki ne. Dan kalmar zuhuri wani san yana zuwa da ma'anar ɗaukaka. Wa ma'arija alaiha yazharuna, ai suna ɗaukakuwa a kanta. An gane? Anta zahiru, an gane? Falaysa me? Falaysa fawqaka shay'un. Kaga ya zo da ma'anar anta zahiru sama, Allah kai ne wanda kake saman halittarka. Falaysa fawqaka shay'un, babu wani abu da yake saman ka. Dan haka Allah yana saman al'arshi, babu wani abu maɗaukaki a halittarsa irin al'arshi. Duk irin abin da Allah ya halitta wanda yake sama, to babu kama al'arshi, ita ce take saman sama. An gane? Shi kuma Allah yana saman al'arshi. An kiyaye kyau, amma bai shigo halittarsa ba, ya zauna ko yana yawo. Wannan kuskure ne, wannan aƙida babu ita, ka kiyaye da kyau. Wala batinu, an gane da kyau, ma'anar baɗinu kai ne wanda ka san komai, kuma gashi yana saman saman al'arshinsa, amma kuma baɗinu ne, ya san komai. An gane ko? Falaisa dunaka shay'un, babu wani abu da zai buya, babu wani. To shine ma'anar zuhuri. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi yadullu ala istihbab ta'jil salati, wa al hadithu yadullu ala istihbab ta'jil salati al-asr. Hadisin yana nuna mana mustahabi ne gaggauta sallar yin la'asar fi awwal waqtiha, farkon lokacinta. Wa hadha, wannan batu da na yi, huwa allazi fahimatu Aisha, shine abin da Aisha ta fahimta. Wa kazarrawi anhama, kai wanda ya rawaito daga wajen ta ma Urwatu, abin da ya fahimta kenan. Wa hatajja bihi, me dalili? Domin da wannan hadisi na Aisha ya kafa hujja ala Umar bin Abdul Aziz, akan Umar dan Abdul Aziz fi ta'khirihi salati al-asr, saboda yana jinkinta sallar asr ne. Yace mun ranka ya daɗe, me yasa kake sallar jinkinta sallar asr? Ba daidai ba ne. Yace ba sunna ba ne ranka ya daɗe. Yace domin me? Sai ya kawo hadisin nan na Aisha. Tun daga sannan ko Umar dan Abdul Aziz bai ƙara jirkinta sallar asar ba. Da Allah ana ganewa? Kaga ashe wannan batu kenan hadisi ya kawo shi ne a matsayin fahimtar Aisha da fahimtar Urwatu, cewa a gaggauta yin sallar la'asar, amma ba a bari sai rana ta tafi irin ta fara la'asar sosai ba sannan a ce za a yi. Wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi mala. Buhari da Muslim duk sun hada rawaito shi. Akwai ayimma na hadisai guda 13 da suka fitar da wannan hadisi, duk malam ya kawo su a nan. Ga masalar wannan hadisi, ga fiqhun wannan hadisi. Fi istihbabu ta'jili, a wannan hadisi akwai gaggauta yin sallar la'asar. Wa huwa mazhabu jamhur ahli ilmi, shine mazhabar gaba ɗayan malamai, mafi yawan malamai malam. An gane da kyau ko? Kama yati wa qala Shafi'i, wa Imamu Shafi'i ya ce wa hadha min abayani ma ruwiya. Wannan yana daga cikin hadisin da yafi kowanne bayani, yafi fito da karatun kuru-kuru fi awwalil waqti, na farkon lokacin la'asar. Ashe shine farkon lokacin la'asar, a rinka yin ta a farko farko, rana da zafinta. An gane, rana da zafinta, kada a bari sai komai ya ba da inuwa mai yawa. An gane, li'anna hujara azwajin nabi, domin ɗakunan matayen annabi fi mawdi'in munkhafidhin min al-madina, kaji suna kwari ne, a kwari suke, a guri wanda suke kwari ne a Madina, ba a tudu suke ba. A Madina akwai ungoyi da ake ce musu al'awali, can wajen dutsen Uhudu, ungoyi ne wanda suke kan duwatsu. Shi kuma annabi inda yake da masallacinsa zai ga gangarowa, za ga ana yi duk gangarowa, kamar ɗakin Ka'aba ne ma, ita ma gani zaka ana gangarowa, ana gangarowa, duk a kwari suke. To inda aka ce ko waje yana kwari, a ce kuma rana bata bar wajen ba, kawo ko ai wajen malam ana son a nuna ma lallai da zafinta, tunda inda kwari ne ainihin rana ya kamata nan da nan ta fice. To amma tunda har ta daɗe bata fice ba, yana nuna mana wa zalika aqrabu laha wa laysa bil wasi'a. Kuma ga ɗakunan ba manya ba ne, kuna ji, ɗakuna ne ƙanana ƙanana. Sannan wa zalika aqrabu laha min an tattafi ash-shamsu minha, shi yafi kusa a ce rana ta fita tunda wajen yana da kwari, amma tunda har da kwari amma rana bata fice ba fi awwal waqt al-asr, wannan shi yake nuna mana shine farkon lokacin la'asar. An gane, rana katte sanyin nan sosai da zafin ta ɗin nan, a tashi ayi sallar la'asar. Wa minha, daga cikin wannan fiqhun hadisi ana nuna mana ma zakarahu Ibnu Abdul Barri, abin da Ibnu Abdul Barri ya ambata mana cewa fihi dalilun, wannan dalili ne ala qisar bunyanihim wa hitanihim, akan cewa gini irin na ɗakunan annabi malam gajeru ne, katangar duk gajeru ne. Ina masu tsawaita gini? Idan ana son nuna ma annabi gidajensa ƙanana ƙanana ne, li'anna al hadisa inna ma qusida bihi ta'jil al-asr wa zalika inna ma yakunu min qisar al-hidani. Da aka ce mana rana tana nan a ciki bata fita ba saboda gajarcewar katangogin ne. Summa zakara, sannan ya ambata mana an al-Hasan al-Basri, daga Hasan al-Basri, annahu qala, Hasan al-Basri ya ce a gidan annabi ya taso, kuntu adkhulu biyutan nabi, ya ce ina shiga dakunan annabi wa ana muhtalimun, a lokacin ban balaga ba, An gane, ina daidai sharafin balagata, fa analu saqafa bi yadi. Kaji fa ina yaro ba, amma da hannuna nake taɓa rufin ɗakunan Aisha. An gane ko? Imam Bukhari ya kawo duk yadda surorin ɗakin yake a cikin littafin Adabul Mufrad. Ina jin mun yi da ku. An gane yadda rufin ɗakin yake malam. In dai ba sai da wani tsayi ba, yaro da kai kawai in ga ɗakin Aisha, tunda ya ce har sai da dindike ma ake shiga. Irin ƙofofin nan ne irin na mutanen da in ka je ƙauye, an gane, ba yadda za in kai dogo ne ka ɗan durƙusa ma sannan za ka shiga. Ƙofofin sa haka suke ɗakunan, in ka shiga in kai dogo ne ya kanka ma ya ringa taɓo azarar. In ko kai ɗan daidai ne iri na yanzu ne, in na shiga malam iri na yanzu sai in taɓa azarar, ba sai dogo ba. Kaga wannan yana nuna mana me wazalika wannan fa fi khilafati Usman fa, kafin a rushe su a fa ƙarshe ƙarshen halifancin sai na Usman ake ma wannan bayanin. Duk ɗakunan suna nan a sannan, kai har zamanin sai na Umar dan Abdulaziz ɗakunan suna nan, dan shi ya fara rushe su, ya fara faɗaɗa masallacin Annabi, Umar dan Abdulaziz. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan malam ya ce mun fahimci ma kana alaihi nabiyyu, halin da annabi yake kai mina zuhudin na gudun duniya, wa taqalluli da karantawa, an gane, fi mata'id duniya, a jin daɗin duniya, bi haisi yasbiru, inda annabi ya daure yayi haƙuri ala baitin bayyiqil marafiki, an gane, a ɗaki wanda ke kuntatacce, ba shi da ventilation sosai, shine marafiq, al marafiq ventilation, ba yi da faɗi. Tunda rashin faɗinsa ne yasa in annabi ya sallah ya sujjada sai Aisha ta janye kafarta. Ai mun karanta wannan, malamai sun ce rashin faɗin ne, ga rashin fitilu nan da fitila da za ta gani sanda zai sujjada ta janye, ba fitilu ma wannan a ɗakin. In yi haka ya yi sujjada to sai dungur kafa ta ce ta na janye, saboda ɗakin ba shi da faɗi inda ta ɗan kwanta ɗin da inda yake yin sujjada. An gane? Ya ce li'annar duniya, domin ita duniya mata'un qalilun, daman ɗan mata'in ta kankani ne, me na damun kanka a kanta? Sari'atu zawali, ko mai saurin gushewa ce, tunda dai kana tafiya ai kenan, kana tafiya ai ta tafi, ko kuma kana duniya sai ga ta tafi din. Nawa ne? Ko kwanakin bayan na yi hira da wani da ya ce wallahi a mota ake zuwa a ɗebi kuɗinsa a kai banki. A rediyo nake jin ana ya ce wallahi mota ce take zuwa, ba shi yake kaiwa ba, ta bankin buhu buhu ake loda. Ya ce amma yau ban da komai. Ya ce amma alhamdulillah na yi alheri sanda nake da dukiyar nan. Ya ce yanzu ƙarƙashin alherin nan na al'umma nake zaune. Ya ce na yi alheri da ita. Ya ce amma wallahi yanzu kaga ba don wannan alherin da ya ba fa shine Allah ya taimaka mu da tuni ya mutu. Dan da an ana ambaliyar jini da tuni yayi jinin sa da tuni ya ambaliya, irin wannan kuɗi a ce yau babu, ko ba haka ba ne? Wallahi ambaliya jinin sa zai. Amma alheri da yayi, ya ce na yi alheri da dukiyar nan. Ya ce wallahi yanzu ƙarƙashin alherin nake ce gidan nan shi ma na so a sai da shi, amma Allah ya wanzata mun da shi, yanzu shi kaɗai nake da shi. To wannan fa yana ɗan duniyar fa. So nawa aka yafa irga. To dan haka sai a rinka hararo irin wannan halaye da annabi ya na duniyar nan. In ka tsinci kanka kakka rinka yunkurin sai ka je ka nemi haramun. Da Allah ana takaita da halalin kamalan daidai gurgudu, kamar yau ne za ta tafi a je a samu arziki mai kyau lafiyayye, ita ce aljanna. Allah ka datar da mu. Mas'ala ta gaba, qala Imamu Tirmidhi ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Anasin, an rawaito irin wannan hadisi daga Anas, shi ma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim. Wa Abi Arwa, da Abi Arwa shi ma ya rawaito wannan hadisin, sai dai ruwayar sa da'ifi ya ce. Wa Jabirin, da Jabiru, shi ma muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kan rawaito wannan hadisi. Wa Rafi'i ibn Khadijin, da Rafi'i ibn Khadijin, shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan ruwaya tasa. Shine nan da ya joro su malam yawan nan bayani da nema a taƙaice. Imam Tirmidhi ya ce wai ruwa an rawaito an Rafi'in, daga Rafi'u aidan har yau, anin nabi, daga annabi, fi ta'khir salati. Wai an rawaito irin hadisi daga Rafi bin Khadijin din can a wajen jinkirta sallah, amma Imam Tirmidhi ya ce wala yasukhu, wannan hadisi bai inganta ba. Akwai kuma wanda suka yi riko da shi, shine suke jirkinta sallah. Kaga bai kamata ya riko da abin da bai inganta ba. Rafi'u din can bin Khadijin ba ya rawaito hadisi ba yanzu akan a gashi nan Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi wajen ta'jilis salatul asri, gaggauta yin sallar lasar, ai ma'ana a farkon lokacin ta. To an rawaito dai ya ce annabi yana jirkinta sallah. Imamu Tirmidhi ya ce la yasihhu, bai inganta ba. Anan kuma malam ya fitar da hadisin ma ya ce Imamu Daraqutni ne ya rawaito shi, ya kuma kawo duk malamai sun hada kan bai inganta ba. Hadisi ne malam, wani ma ya ce mawdu'i ne ma. Ina fatan an gane, bai halatta ma a ambaci hadisin ba.
Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aisha, hadisin nan na sayyida Aisha, hadisun hasanun sahihun, hadisi ne hasanun malam sahihi ƙwarai kuwa. Qad ittafaqa shaykhani fi takhrijihi wa huwa alladhi ihtarahu ba'd ahli ilmi. Shine wannan fahimta ta yin sallah a farkon lokaci shine abin da wasu daga cikin manya-manyan malamai suka zaɓa, min ashabin nabiyyi, daga cikin sabon annabi, minhum, daga cikin su Umaru, akwai Sayyidina Umar, wa Abdullahi bin Mas'udin, da Abdullahi dan Mas'udin, wa Aisha da Aisha, wa Anas da Anas, kai wa ghairu wahidin, da mutane da yawa ma, min tabi'ina, daga tabi'ai, duk sun zabi ta'jilu salatul asri ko kuma ta'jila. Akwai ruwaya ya halatta ka ce ta'jila ko ta'jilu, an gane ko? Ai huwa ta'jilu salatul asri, sun zaɓi ta'jil al-asri, gaggauta sallar la'asar, wa karihu ta'khiraha, sun ki jinkirta ta, sun ce makruhi ne jirkinta ta, abin da aka fi so a rinka yin ta a farkon lokacinta. Wa bihi yaqulu Abdullahi ibn al-Mubarak, wannan ra'ayi shine abin da Abdullahi dan Mubarak ya tafi akai, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaqa da Imam Ishaqa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina gana nan za mu yi tsayawa ko sai idan Allah ya kaddara mana kuma ainihin wato gobe sai mu dora. Allah madaukin sarki, akwai hadisi shi ma a ciki dai, akwai ragowar hadisi ɗaya da ya rage a cikin babun. Allah madaukin sarki ya datar da mu, idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Ubangiji ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Ubangiji fitintunu, Allah rashin lafiya, masassaru da ake fama da ita, Allah ka yaye mana. Annoba kala kala da take afkuwa a wannan garuruwa namu, Allah ka ɗauke mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yi haƙuri mun tuba, Allah ka yi haƙuri mun tuba, Allah ka yi haƙuri mun tuba, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana zunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana wa kullu zalika indana. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra maftunina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin da rahmatsa.